Sunana Malam Baba Ibrahim.
Na'am.
Na kira ka ne domin na yi maka godiya bisa wani abun alkhairi da ka taɓa mini a baya.
Na'am.
Kuma na ƙare ka da wata addu'a wanda za ta zamo nasara a rayuwanka.
Na'am.
To da farko abubuwa waɗanda kake yi na alkhairi ka ci gaba da yi, Allah ki baka lada.
Na'am. Insha Allah.
Waɗanda kake na kuskure Ubangiji ya yafe maka.
Ya Allah.
Alkhairan da suke doso ka gabas da yamma, kudu da arewa, Ubangiji ya tabbatar da su a gare ka.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya daidaita rayuwanka rayuwa mafi kyau a duniya.
Amin ya Allah.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya haskaka nemanka.
Amin.
Allah kuma ya sa al'umma su yi alfahari da kai a rayuwa.
Amin ya Allah.
Duk wanda kaga ya ɗaukaka a duniya ya girmama na gaba.
Na'am, haka.
Wanda ya mutunta tsohon wani ya mutunta nasa.
Haka.
Wanda ya tozarta tsohon wani ya tozarta nasa ne.
Haka.
Domin wani abu kuna gani wasa ne wajen Allah ba wasa ba ne.
Na'am.
Wani abu kuna gani gaskiya ne wajen Allah ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Da ni da kai ɗaya kuke wajen Allah, amma kowa da bai wannan a duniya.
Haka ne.
Ka san bawa zai yi abun alkhairi ya kwanta, wanda ya masa ba zai manta ba.
Na'am.
Bawa zai yi abu na sharrin a duniya ya manta, wanda ya masa ba zai manta ba. Kuma shi Ubangiji shi ne ƙadiran alaman ya sha. Kuma shi ne wa man tasha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamin.
Na'am.
Allah madaukakin sarki yana ma bayinsa sanadi ta inda su ba su sani ba.
Na'am. Haka.
Annabawa da kaga Allah ya ɗaukaka su yana da ikon da zai ɗaukaka su daga shi su.
Na'am.
Amma kowane annabi sai da Allah ya turo masa wakili. Domin ya zama hujja, ya zama aya, kuma ya zama sanadi ga annabawa.
Na'am.
Haka ku na yanzu idan imanin ku ta kai Allah ba zai bar ku ba sai ya turo muku wakilai.
Na'am.
Idan Allah tana da yawa sai dai ba a ganin su a duniya.
Haka ne.
Da ana ganin su da an gama mala'ikun Allah, duk wanda ya gama mala'ika kwanansa ya ƙare.
Haka.
Ubangiji shi maka albarka.
Amin Allah.
Allah ya tsare gabanka da bayanka duniya.
Amin Allah.
Abubuwa waɗanda kai na da kai da gare ni shi yasa na kira ka na maka godiya.
Na'am, ina godiya.
Kuma na sanar da kai fatawa wanda za ta zamo nasara a rayuwanka.
Na'am.
Amma ka riƙe sirrinka, ka riƙe amana, domin sirri shi ne cika ɗan adam a rayuwa.
Haka ne.
Dan kakan iya ta'ammali da maƙiyanka baka san maƙiyanka ne ba.
Haka ne.
Ka riƙe amana, ka riƙe sirrinka duniya.
Na'am.
Yau mai a wannan rana mai albarka ka samu ₦100 ko 200. Ka nemi almajiri ko almajira ka ba da shi sadaka.
Na'am, insha Allah.
Ka nemi ₦100 ko 200, ka nemi almajiri ko almajira ka ba da shi sadaka.
Na'am, insha Allah.
Gaskiya a cikin zuciyanka alkhairan da suke doso ka Ubangiji ya tabbatar da su a gare ka.
Amin ya Allah.
Bayan Allah ya baka iko ka yi wannan sadaka sai ka kira yi wannan hanya abin magana.
Haka.
Domin ka ji wane ne ni, wani abin alkhairi ka taɓa yi, sai ya sa kuma na sanar da kai wannan abin alkhairi a wannan rana mai albarka.
Na'am.
Yawa ka fahimci jawabi na da kyau.
Ka ce in kira ka?
Eh, bayan ka yi wannan sadaka sai ka kira wannan hanya abin magana domin ka ji wane ne ni, wani abin alkhairi ka taɓa yi.
To insha
Ya sa kuma da kai wannan abin alkhairi a wannan rana.
To insha Allah baba.
Yau da wanda kuma ya baka ikon yin haka.
Amin ya Allah.
Madalla madalla, to sai ka kira ni.
Na gode sosai baba, na gode.
To babu ko to Allah babu komai. Kamar zuwa ƙarfe nawa za ka kira?
Eh to in na fita yanzu insha Allah.
To babu komai, to Allah ya fitar da kai lafiya.
Amin ya Allah.
To madalla, to sai ka kira.
Ka ce me za a yi sadaka da shi?
Matar ya sada daidai abin da Allah ya sa kai niyya. Ko 100 ko 200 ko 500 abin da kai niyya ka ba da sadaka.
Ok, insha Allah.
Yau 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 to in kai sai ka samu natsuwa ka kira ka ji abin da zai sanar da kai.
To ba matsala insha Allah, na gode.
Madalla, to babu kuma, to ba na barka lafiya.
Na gode sosai.
Yau yau, to salamu alaikum.
Wa alaikum salam.